Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dawo. Sima, ki zo dan Allah, wallahi ina cikin damuwa, matsala kuma ƙawata, kar ki tada min hankali, bari na zo, ina nan kusa da unguwar taku. Mintuna kaɗan Sima ta ƙaraso gidan ta zauna kusa da Ni'ima. Gaba ɗaya kin tada min hankali Ni'ima, mai ya faru? Sima, wallahi auren nan zan kashe, ina da tsananin sha'awa ga Muntari san baya nema na, sai mun shafe sati bai neme ni ba, ko dai ina da matsala ne? Shiru Sima ta yi tana kallon Ni'ima cikin mamaki. O ni Sima, yanzu to yaya zamu? Amma ki ma kamar ba mace ba, ki san yadda zaki na janyo hankalin samna. Ba za ki gane ba Sima, duka yadda kike zaton halin Muntari ya wuce nan, shegen taurin kai ne da shi, ga saurin fushi. Ranar nan fa da muka yi wani saɓani sai da yayi kwanaki yana fushi da ni. Kawai gara na nemi saki na je na sami daidai da ni. Sima ta gyara zama tana kallon aminiyar tata. Kin san me? Kashe aure ba naki ba ne yanzu, a fara miki surutu a gari, kuma kin riga da kin san daɗin abin nan. Kawai dai nake ga ki rinka rage wa kanki zafi, yanzu fa an waye, wanda ba su da aure ma rage zafin nan suke yi. Kallon mamaki Ni'ima ta Sima kafin ta ce, ta yaya kenan? Ba kina da babbar waya ba? Bari zan tura miki wasu bidiyos ki gani sai ki nemi mafita. Hira suka ɗan taɓa kaɗan kafin Sima ta masa sallama ta tafi gida. Anisa wata dariya ta ita kaɗai lokacin da ta ji mama na waya da Janifa tana gaya mata Rauda na hospital ta yi bari. Tsalle sai ta rawa sosai lokacin da mama ta shiga bazar ta kira lambar Lawan, ko amsa sallamar da dai bata yi ba. Gaskiya na ji daɗi sosai Lawan da ka haɗa ni da shugaban ku, na shiga ƙungiya yanzu yanzu, na gaya wa shugaba buƙata ta har ta biya, da alama zan cika burina. Aiki sa a ranki ma buƙatunki kawai sun gama biya, kamar kin mallaki Aliyu shi da dukiyarsa gaba ɗaya. Ki yadda kike so, ni ma dai dan Allah a dube ni, wallahi ina ta son na daɗa lasar zumar na. Ɓata rai Anisa ta kamar Lawan na gabanta, ta kankanci idanu cikin masifa ta ce, amma dai na gaya maka ka daina min wannan maganar ko ba na so, ni ba 'yar iska ba ce, ban taɓa yi ba, kai ma ka san banda dalili na son zuciyata da ba zan kusance ka ba. To na ji, a bar maganar, a min tsarabar turare mai ƙamshin gaske dan Allah. Baki da matsala wannan ƙawata, sai mun dawo. Ta faɗa haka tana katse kiran. Ganin mama ta fito daga bayin. Sayayya sosai suke fita kullum suna yi sosai, mama take kashe kuɗi wajen ganin ta sai kaya na kece ne wanda suka fi wanda Alhaji Sarki ya haɗa na lefen Rauda. Gefe guda kuma Anisa cikin sirri take sayayyar ta kayan ɗaki. Mama ta da kayan jiki ciki da bai sai da ta kai wa Anisa, so take ta tashi kan Aliyu ya dawo yana gode mata bisa zaɓin da ta yi masa, wanda take ganin ya fi nasa zaɓin. A yini guda Aliyu ya yi zuru-zuru kamar shi ke jinyar gaba ɗaya, hankalinsa a tashe yake ganin yadda Rauda ta shafi awanni a kwance ba ta motsi kamar gawa, ga dai numfashinta nan na bugawa alamar har sannan tana raye, ko abinci ya kasa ci. Da Momi ta takura ya ci abinci, kuka ya kama kamar wani ƙaramin yaro. Momi, ta yaya zan iya cin abinci Rauda na a wannan yanayin? Gaba ɗaya ko yunwar ma bana ji. Momi, ka yi haƙuri Aliyu, Dr. Rubina na hanya, ƙwararriyar likitan mata ce, da zarar ta zo insha Allahu za a gano mene matsalar. Momi ta faɗa ita ma cikin damuwa. Dr. Rubina tana tsaye a kanta tana mata aune-aune sosai, take bincikar lafiyarta cikin na'urori mabambanta. Ta ba da jinin Rauda, Hanifa ta tafi da shi lab a yi test. Masha Allah Aliyu, komai normal, bata da wata matsala, kawai dai jininta ya yi ƙasa sosai da sosai, a samu a sa mata jini. Dr. Rubina ta faɗa tana kallon Aliyu da yake cikin damuwa sosai. Kai Aliyu, bi Hanifa ka je a gwada jininka, in yayi daidai a sa mata, in bai yi ba zan ba da nawa. Alhaji Sarki ya faɗa haka yana kallon Aliyu da damuwa ta bayyana ƙarara a fuskarsa. Ok, zai yi ma jini na ina iya bawa kowa, a zo a ɗiba kawai, ban da matsalar komai. Ka yi haƙuri yaya doctor, hospital ɗinmu ce, kafin mu ɗibi jinin wani mu sa sai mun yi masa test kamar yadda yake a doka. Tare da Hanifa suka jera zuwa lab inda za a gwada jininsa. Yini guda Rauda bata farka ba sai zuwa dare ta motsa. Lokacin Aliyu ne kaɗai a ɗakin, Momi ta koma gida ta je ta dawo. Hannunta da ke cikin hannunsa ya ji yana motsi, da sauri ya ɗago daga kifa kansa da a saman gadon ya kalli Rauda da ke jujjuya idanu alamar tana son tantance ina take. Alhamdulillah Rauda, sannu kin farka, mai kike so? Sannu, ina ke miki ciwo? Gaba ɗaya murna Ta rikita shi ganin ta farka. Wata ƙara ta saki tare da yin wani zullu za ta faɗo daga gadon. Ne saurin riƙe ta yana ambatan sunan Allah. "Wayyo, wayyo Allah na Aliyu, maciji, maciji nake gani, gashi nan zai sare ni, wayyo Allah, wayyo Allah Aliyu," ta faɗa tana ƙanƙame sa. Lokaci ɗaya kuma gaba ɗaya jikinta ya sake kamar matacciya. Kansa ya ɗora saman cikinta yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kafin kuma ya fashe da kuka yana jijjiga ta hankali tashi kamar wani zautacce. Ya fara magana, "Rauda, menene haka? Wai menene kike yi haka? Dan Allah ki tashi please," ya ƙarasa faɗa yana barkewa da kuka kamar ƙaramin yaro. Nurse ya kwaɗa wa kira suka shigo suna duba ta. Reception ya koma yana zagaye nazarin ciwon Rauda yake. Muryarta na masa amsa kuwa a kunne. "Aliyu, maciji, ga maciji nan zai sare ni Aliyu." Hannu ya sa ya dafe kansa da ke sara masa kafin a fili ya furta, "Aliyu, aljanu, sihiri." Murmushi ya zaro kiɗinsa daga aljihun wandonsa ya fita daga hospital ɗin. Dan nesa da hospital ɗin kaɗan ya sami wani Islamic chemist ya shiga ya siyo Zamzam da zuma ya dawo cikin hospital ɗin ya tarar an cire mata jinin da aka ɗaura mata. A hankali yake tofa addu'o'i a ruwan Zamzam ɗin da ya zo da shi. Tsawon lokaci yana karanto ayoyi na warware sihiri kafin ya rufe ruwan Zamzam ɗin ya jingina kansa da bango yana kallon yadda Rauda ke numfashi a hankali. Haka Momi ta dawo ta same sa. "Sannu Sayyid, ya jikin nata? Har yanzu bata farka ba?" Ta farka kuma ta koma, ya ba wa Momi amsa a taƙaice. Ganin hannun Rauda na motsi ya sa suka ƙarasa gaban gadon daidai sanda ta buɗe idanunta tar a kansu. Momi ke mata sannu. Aliyu ya buɗe ruwan Zamzam ɗin da yi wa addu'a ya ce, "Rauda, buɗe bakinki na baki ruwa ki sha." Ba tare da ta ce komai ba ta buɗe bakin ya bata ta sha sosai. Kafin ya gama rufe murfin robar ta fara wani amai baƙi ƙirin da shi. Gefe Aliyu ya koma ya sarƙe hannunsa a ƙirji yana kallon Rauda da murmushi a fuskarsa. "Sannu sannu Rauda, Allah ya baki lafiya," Momi ta faɗa sanda Rauda ta gama aman ta mai da kai ta kwanta. Cleaners na hospital ɗin suka gyara wajen tsaf, suka saka freshener a ɗakin har sannan Aliyu na tsaye a inda yake yana kallon Rauda. Da Momi ta taimaka mata ta shiga toilet za ta yi wanka. Shiru yayi tare da zuba wa ƙofar ban ɗakin idanu yana ji ina ma a ce Momi bata dawo ba, da shi zai yi wa Rauda wankan ya gyara abarsa. "Wai kai lafiya kake ta tsaye a nan kana faman murmushi?" Momi ta faɗa tana kallon Aliyu. "Momi, mamaki nake, da alama akwai wanda ke bibiyar rayuwar Rauda ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma ta haɗu da jinnu. Ɗazu da ta farka fa ihu ta fara wai ga maciji nan zai sare ta, shine na fita na je Islamic na siyo Zamzam ne wasu addu'o'i, kalli fa yanzu aman da ta yi." Momi shiru ta tana tunani, can ta numfasa tana kallon Aliyu. "To gaskiya ta tsananta azkar da addu'o'i sosai, mutane sai a bar su, kai baka damu da wani ba, wani yana can ya damu da kai. Ka tafi gida ka kwanta, zan kwana da ita, da safe sai ka dawo." Shafa kansa yayi ƙasa da kai yana murmushi. "Momi, ko dai na taya ku zaman ko wani abin zai taso cikin dare?" "Ba abin da zai taso sai ita insha Allahu, bari na ba ku waje ku yi sallama. Ka tafi kai wanka kai barci sosai, tunda Allah ya sa mun gano matsalar ai komai zai zo da sauƙi." Momi na gama faɗar haka ta fita daga ɗakin. Da sauri Aliyu ya shiga bayin bakinsa ɗauke da addu'a. Tana tsaye ɗaure da tawul, da alama ta gama wanka, san bata jin motsin buɗe ƙofa ba sai mutum da ta ji a jikinta. Daman a tsorace take, hakan ya sa ta buɗe baki za ta yi ihu, ya saurin haɗe bakinsu da nata. Kam ta riƙe sa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. "Matsoraciya, ga tsoro kuma ba kya son yin addu'a, wannan dai ba tarbiyyar mama bace, kina son canzawa." Turo baki gaba ta tana ƙoƙarin barin bayin. Ganin ya sake ta shi ya taimaka mata ta canza kaya ta zura doguwar riga ɗaya daga cikin wanda Momi ta zo mata da su daga gida. Ya zuba mata abinci, tana daga zaune gefen gadon yake bata a bakin, a hankali tana ci suna hirar masoya. Can ta tana da cikin jikinta, ta yi saurin shafa cikinta, ta yi raurau da idanu tana kallon Aliyu. "Aliyu, mai ya same ni? Kar dai ka ce na rasa cikin nan," ta faɗa tana ƙoƙarin fashewa da kuka. "Mun rasa dai zaki ce, duk da baki kika ja mana ba kin shiga bayi ba addu'a, kin yi gaman da ya mana sanadiyar zubewar cikin mu." Kuka ta saki a hankali tare da kautar da fuska tana kallon gefe. "Ya isa rasa ainin, kwana nawa ne zaki kuma samo mana wani? Nan da kwanaki kaɗan zan baki wasu babies ɗin." "Bana so, bana so, ni wannan nake so. Yanzu shikenan mun rasa ɗanmu na farko?" "Wa ya gaya miki ɗanmu ne na farko? Mun dai rasa gudan jinin mu zaki ce. Ɗanmu na nan zuwa insha Allahu nan da watanni 10." Tashi yayi daga kan kujerar da yake kai ya koma saman gadon ya rungumi Rauda yana gaya mata kalamai masu daɗin ji da sanyaya zuciya. Ya kwanto da ita jikinsa yana shafa kanta tare da buga bayanta kaɗan kaɗan. A haka Momi ta shigo ta same su, ta yi kamar bata gansa ba. Ya saurin saukowa daga gadon ya fakaici Momi da ta bada duka hankalinta ga danna waya ya sumbaci gefen fuskar Rauda yana murmushi. Bari na tafi, da sassafe zan dawo, zan kira ki a wayar Momi, ya faɗa da murya ƙasa-ƙasa. Rauda ta bi Aliyu da kallo har ya fice daga ɗakin. Sai sannan Momi ta ɗago daga kallon wayarta da take tana wa Rauda murmushi. Sannu, ya jikin naki, kin ci abincin? Da sauƙi ina ci, Rauda ta bawa Momi amsa. Jefi jefi Rauda da Momi suke hira har bacci ya gaba da Rauda. Momi shiga bayi ta ta ɗauro alwala, ta dawo ta shimfiɗa babbar dadduma ta tada sallah. Ta jima tana sallah haka, bayan ta idar ma sosai ta jima kan daddumar tana addu'o'i, a nan bacci ya gaba da ita. Ƙarar wayarta ta farkar da ita, ta tashi zaune bakinta ɗauke da salatin Annabi. Aliyu ta furta a hankali tana kallon agogon bangon ɗakin, 3:30 na dare. Ta yi murmushi ta mai da wayar silent, ta mai da kai ta kwanta tana murmushi. Aliyu gaba ɗaya daren kasa barci ya juyi kawai yake, jikinsa ya riga da ya saba da na Rauda, shi yasa yake jin sa haka haka. Ganin 3 na dare yayi yasa yayi alwala ya tada sallah, ya jima nan saman dadduma yana addu'a har zuwa sanda aka kira sallar asuba. Ya sabunta alwala ya wuce masallaci. A bakin gate suka haɗu da Daɗi, shi ma zai fita masallaci, suka fita tare zuwa masallaci. Atika kuwa tsawon kwanaki tana kiran Iro a waya baya ɗagawa, daga ƙarshe ma blocking ɗinsa ta canza layi ta kira sa, da ya gane ita ce nan ma katse kiran yayi ya blocking ɗinta. Rashin nutsuwa ya sa har rama ta fara, hankalinta bai ƙara tashi ba sai randa ta wayi gari nama, kaji, kayan miya da kifinsu na cikin firiza sun ƙare. Ta shiga ɗaki ta lalubo wajen ajiyar kuɗinta, duka 100,000 ta samu. Ita dama bata cika ajiyar kuɗi ba, ta fi gane in tana da buƙata ta yi wa Iro magana ya bata. Kai to, ashe wannan ranar daman za ta zo ta same ni, mai yasa ban tsira da wasu maƙudan kuɗaɗe ba? Mai yasa ban tsira da wata babbar kadara ba? Ban da gwalagwalan nan da nake da su, da tuni na tashi a zero. Ina son ba za ta tsabu ba, banki zan je wajen manaja ne ƙarya da Alhaji ne ya aiko ne da kwashi rabona. Ina san duk wasu pin na sirrinsa, ba zai yiwu a samu arzikin nan da ni ba na tashi a banza, wasu can su fi ni mora. Mayafi ta zara da mukullin motar ta fita. Ta sa'a Alhaji Mustapha na nan, faran faran suka gaisa da shi. Sanda ta gaya masa abin da ya kawo ta, shiru yana nazari, can kuma ya tuna matar nan matar Alhaji Ibrahim ce, ba wata damuwa. Ya fara haɗa mata kan kuɗaɗen da ta nema. Ta kai ya tsaya daga abin da yake tuna doka ta banki ɗin. Wayarsa ya zaro daga aljihun rigarsa ya lalubo lambar Alhaji Ibrahim. Gaban Atika ya buga dam jin maganar manaja na faɗin, Alhaji, Allah ya taimaki mai gida, yanzu Hajiya ta zo ta ce na bata cash na miliyan 20. Zumbar Alhaji Iro ya miƙe daga zaunen da yake. Ni wai ta ce ma? Ƙarya take, kar ka sake ka bata ko sisi nawa, Alhaji Ibrahim ya faɗa a zafafe kafin kuma ya katse kiran ya kira wata lamba. Akwai jirgin da zai tashi zuwa Lagos yau? Ok, ni da madam ne za mu ƙaraso airport ɗin yanzu insha Allah. Mama na ɗaki ita da Sakina. Abban Rauda ya shiga ɗakin, ki shirya za mu bi jirgin zuwa Lagos. Yana gama faɗar haka ya fita daga ɗakin. Maman ya koma nasa. Mama a fuskarsa ta gano zallar damuwa, hakan ya sa ta bar Sakina da su twins ta bi bayan Alhajin. Man wai lafiya tafiya bai shiri da yammacin nan? Mama ta tambaya sanda ta shiga ɗakin. Abba ya buɗe baki zai yi magana, tari ya sarƙe sa ya fara ba ƙaƙƙautawa. A ruɗe mama ta basa ruwa ta zaunar da shi kan kujera da ke ɗakin, tana buga ƙirjinsa a hankali. Ganin tsawon lokaci yana ta tari, mama gaba ɗaya ta tsorata, hakan yasa ta ɗauki hijab da ke na mota saka tafi da shi hospital. Atika a kunyace ta bar bankin ɗin tana tafi mota tana sake-sake. Hajiya Laba ta kira a waya. Hajiya, komai na shirin rincaɓe min. Dan Allah in kin san dillalai masu siyan gida ki haɗa ni da su. Bana son ƙananun dillalai, manya nake so wanda sun sai gidan za su bani kuɗin nan da gobe. Na tattara na bar ƙasar na kafin na wulaƙanta. Wane gida? Hajiya Atika, ba dai kadarar ki zaki fara saidawa ba. Wata kadara nake da ita Luba banda komai in ba gwalagwalai na ba, su ne kaɗai kadarata. Su kuwa ina so na tsira da su. Gidan da nake ciki zan saida na gudu na bar ƙasar nan na tafi Qatar neman kuɗi. Hajiya Liba ta bushe da dariya. Ta bayan sun gama waya da Atika ta kalli saurayin yaron da suke tare a hotel. Kana kallon yaron ka kalle ta ka san ta haifi yaron, amma saboda son zuciya irin nasa ta biye masa suna aikata masha'a da shi. Kafin Hajiya Liba ta yi magana matashin ya riga ta da sauri ya magantu. Hajiya, in dai dillalai ne ina da su masu amana ma kuwa. Wai kana tunanin zan bari ta sai da wannan gidan na miliyoyin kuɗi? Ina son ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta azurce lokaci guda ni kuma na zauna ƙarƙashinta. Tana sai da gidan nan ta ƙetara ƙasar, ai kenan ta manta da ni. Tana can tana jin daɗi tana holewa da mazan Larabawa, ni ina nan ina fama da ku. Gyara zama matashin yayi yana kallon.
Luba ya kashe murya, to na ce ba ko dai na haɗa mutane yau mu je gidan mu gano gida, in ya so da cikin dare sai mu koma mu yashe gidan tsaf. Hajiya za mu talauta ta, duk wani abu da muka san yana da daraja za mu ɗauke sa. Yanzu na tana gaya miki har gwalagwalai tana da su ko? Ai Sama'ila, gwalagwalan Atika ba ƙananu ba ne, manya ne sosai na mazajen kuɗi. Ina ga ɗaya in ta ɗaga ta siyar shi kaɗai ma ya isa da kuɗin su kawai ta bar ƙasar nan. Jikin Sama'ila har rawa yake, ya miƙe yana saka kayansa ya ce bari na fita na samu mutanen nan mu je. Hajiya Luba ta bisa da kallo tana gyara kwanciya. To ni ya za ka yi da ni? To ka san dai ban ƙoshi ba. Ai baki da matsala baby, ina dawowa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗakin da sauri. Sai da ya fita daga cikin hall ɗin ya fara tafiya saman titi, sannan ya zaro wayarsa daga aljihu ya kira wata lamba. Barka da hutawa oga, ga wasu kaya nan sun samu, kai dai John ku shirya yanzu cikin shigar mutanen kirki mu je ganin wani gida, in muka gani da daddare a koma patrol, akwai tarin dukiya a gidan, ina gaya maka oga. Oga da ke zaune cikin yaransa ya miƙe ya ɗan yi nesa da su kaɗan ya ce kai Sama'ila, ba na son shirme fa, kar ka jawo mana abin da za mu kai kanmu. Insha Allah oga, ba wata matsala, kawai ku shirya ɗin mu haɗu a gida. Zancen kaya oga yana gama wayar shirwayi tare da zuba wa yaransa da ke ɗan nesa da shi kaɗan idanu, yana son tantance waɗanda za a yi tafiyar da su. John Jamal ya kira su mutum biyu suka taso daga ƙarƙashin bishiyar da suke zaune cikin jeji. Oga ya kalli sauran yana magana, za mu fita mu je wani waje mu dawo, kai ta nemo ka kula da komai kafin mu dawo. Gaba ɗaya wajen suka haɗa baki. Kiyaye ka oga namu, Allah ya tsare hanya, sai da kai oga. Oga ya murmushi suka buɗe mota suka shiga. John ya ja mota suka fara tafiya. Tafiya mai ɗan nisa ta kawo su babban titi. John ya kalli oga, ina muka dosa? Kai mu gida, Ismail na can yana jiran mu. Tafiya mintuna 15 ta kawo su matsakaicin gida. Suka faka motar a waje sannan suka shiga cikin gidan da sauri. Mintuna 10 tsakani suka fito cikin shiga ta kamala. Ismail shi ya musu jagora bisa kwatancen Hajiya Luba suka ƙarasa gidan Hajiya Atika. Gateman suka yi wa magana ya kira Hajiya Atika, wacce tuni Hajiya Luba ta gaya mata ga masu ganin gida nan sun zo. Sun jima suna zagaye gidan ko ina sai da suka shiga. A haukan Atika ganin gidan suke, bata san cewa su abin da ya kawo su daban, dubawa suke ta yadda za su shigo gidan ba tare da sun sha wahala ba. Bayan sun ga gida suka taya da maƙudan kuɗi waɗanda suka saka, nan da nan Hajiya Atika ta amince ta sayar. Suka ce da bayan isha'i za su dawo su kawo kuɗi, can ta ba su takardun gida. Ta aminta da hakan, suka yi sallama suka tafi. Bayan tafiyar su ta tattara komai nata a akwati da kayan sawarta sabbi masu tsadar gaske, gwalagwalanta amma duka ta saka su a akwati daban ta ajiye su gefe duka. Ta sallama yan aikin gidan har da mai gadi, ta gama adana komai a gefe tana jira daga ta ba su takardun gida a daren za ta ɗauki hanyar Nijar, daga can ta ƙetara ƙasar. Da daren Hajiya Luba ta yi wanka, ta saka doguwar rigar a baya, ta yi rolin mayafin a baya, ta fesa turare mai matuƙar ƙamshi, ta kame a falo da akwatunanta guda uku ajiye kusa da ita tana danna waya. Ta gama tsara ba za ta bi jirgi ba, bare garin binciken da Iro zai yi bayan ya san gaskiya ya gano jirgin ina ta bi. Ta yanke shawarar tashar mota za ta je ta hau motar Kaduna, dan nan ta san za ta samu wacce za ta bi ta shiga Nijar cikin sauƙi. Tana idar da sallar isha ta ji an shigo gidan, wani daɗi ne ya lulluɓe ta, sai dai zumbin ta miƙe ganin mutum shida fuskar su lulluɓe, idanunsu kawai ake iya gani, hannunsu na riƙe da bindigu, ɗaya ya saita bindigar a saitin kanta. Ta saki ihu hankali tashi ta saki tsadaddiyar wayarta ta tarwatse a ƙasa. Ba mu takardun gidan nan da gwalagwalanki. A tsorace ta buɗe baki da in'ina ta ce babu takardu a nan, ni kuma ban da gwal ko ɗaya. Ƙarya kike, oga ya faɗa cikin tsawa. Ki ba mu kafin mu fasa kanki da bullet, John ya faɗa yana ƙara saita kanta da bindiga. Ga sunan, ta faɗa a rarrabe cikin tsoro. Sama'ila ya buɗe akwatin ya duba ya ga ɗaya kayan sawa ne, ɗaya ne na gwal. Gaba ɗaya suka haɗa da kayan sawar, takardun gida da gwal. John, Sama'ila da Jamal suka yashe gidan tsaf, duk wani abu mai amfani da suka san za su ƙaru da shi sai da suka kwashe duka suka tafi da su. Bayan oga ya buga mata bindiga aka wanda ya sa ta suma. Dr. Fadil ya kalli mama cike da damuwa ya ce Hajiya, ya aka yaka jinin Alhaji ya hau sosai? Dole za mu riƙe su a nan na 'yan awanni, gaskiya da matsala, irin nan hawan jini na iya kawo matsala sosai, sai mun ba sa gado a sa masa ruwa da allurai, an jima za ku koma gida sai mu ɗora su a magani. Mama da yaya Ammar suke tare da Alhaji Ibrahim zuwa dare ya warware, yasa dole aka sallame su, shi da mama suka bi jirgi zuwa Lagos. Ni'ima Bayan magariba Muntari ya dawo gidan shi kaɗai yayi wanka, ba kamar yadda suka saba ba, in yana gidan tare suke wanka da Ni'ima. Falo ya dawo ya zauna yana kallon ta yadda ta ba da gaba ɗaya hankalinta ga kallon TV da ake haska fim. "Ni'ima, ba ni abinci mana," ya faɗa da ɗan murmushi a fuskarsa. Wani kallo ta masa kafin ta maida hankalinta ga kallon TV kamar ba za ta yi magana. Can kuma ta ce, "Ni ma ban dafa ba, indomi na wuni ci, kai ma ka je wajen mai shayin bakin layin nan ya dafa maka." Cike da mamaki Muntari ke kallon Ni'ima. To mai saurare, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa.